A wannan bidiyon, 'yan uwa, zan nuna mana hanyar da zaka tura wa abokananka saƙo sama da 1000 lokaci ɗaya. Kuma zaka iya amfani da wannan hanyar domin ka tura wa masoyiyarka ko kuma ki tura wa masoyinki wani irin saƙo wanda shi kansa sai yayi mamaki. Da haka domin ganin wannan cikakken bidiyon, biyo ni cikin bidiyon. Assalamu alaikum warahmatullahi yan uwa, barkanmu da warhaka, sannan kuma da sake saduwa da ku a daidai wannan sabon bidiyon. Ni ne naku kamar kullum, Hamza Sale. A bidiyon mu ne zan nuna mana wata hanya da zaka bi domin ka burge yan uwanka ko kuma ka tsokane su. Misali, idan kana so ka tsokani wani abokinka a WhatsApp, ko kuma ka tsokani wani dan uwanka a WhatsApp, ko kuma budurwa ta tsokani saurayinta a WhatsApp, ko kuma saurayi ya tsokani budurwarsa a WhatsApp, ka biyo ni cikin wannan bidiyon sannan a hankali domin zan nuna maka wannan hanyar da zaka tura wa mutum sako lokaci ɗaya sama da 1000. Da haka kafin na nuna mana wannan hanyar, dan uwa, kar ka manta ka danna wannan bidiyon alamar like, sannan ka sharing domin yan uwanka da yawa su ga wannan hanyar. Da haka yanzu ba tare da na matsa da bayani ba, mu je nuna mana yadda za ka yi wannan hanyar sau da kafa. Yan uwa, yadda za ka ɗauko wannan application ɗin hanya ce mai matuƙar sauƙi. Kai tsaye a saman bidiyon nan za a ce maka wannan shine link ɗin kamar yadda kuke kallo. Idan ba gan shi ba, kai tsaye za ka zo ka danna gurin comment haka. Bayan ka danna gurin comment, zai kawo maka nan, za a ce maka wannan shine link ɗin. Kai tsaye za ka danna shi, zai kai ka inda za ka ɗauko wannan application ɗin cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sannan dan uwa, bayan ka ɗauko wannan application ɗin, kada ka manta ka danna wannan bidiyon alamar liking, sannan ka sharing domin yan uwanka da yawa su gani su ma su amfana da wannan bidiyon. Bayan ka ɗauko wannan application ɗin, dan uwa, zai zo maka akan wayar kamar yadda kuke kallo, kamar haka zai zo maka akan wayarka. Bayan ya zo maka akan wayar, kai tsaye zai buɗe maka kamar haka kamar yadda kuke kallo. To wannan application ɗin zai maka abun matuƙar muhimmanci kamar yadda kuke kallo. Yanzu misali wannan zan zo na danna abin da na farko. Bayan ka danna wannan abin na farko, kai tsaye sai ka zo misali ka zaɓi abin da kake so ka tura wannan abokin naka. Misali yanzu idan budurwarka ce ko kuma masoyinki ne, sai ki zo ki rubuta mai misali kamar yadda kuke kallo. Misali mutum ya rubuta haka, kai tsaye sai zo danna nan adadin nawa yake so ya kasance. Misali sai na rubuta 1000, kai tsaye sai na zo na danna nan line up, kai tsaye sai na zo na danna nan kamar yadda kuke kallo generate. Bayan na danna generate, kamar yadda kuke kallo, gashi nan saƙon na rubuta shi yadda nake so. Kai tsaye zan zo na danna sharing kamar yadda kuke kallo, sai na zaɓi duk number da nake so na tura. Kai tsaye misali yanzu a ce na zaɓi number, na ce wannan number nake so na tura, kai tsaye sai na danna. Bayan na danna kawai kun ga yanzu ga saƙon ya zo haka, kai tsaye sai na danna kamar yadda kuke kallo. Kamar yadda kuke kallo, ga saƙon nan ya je, mutum zai ga kai ka turo mai saƙo kamar wannan, ya za a yi ka iya rubuta saƙo kamar wannan? Kai tsaye idan ba wannan kake so, misali wani abin kake so ka rubuta wa abokinka, kana so ka tsokane shi, kai tsaye zaka iya zuwa ka rubuta misali assalamu alaikum. Ya danganta da abin da kake so. Misali ni na rubuta assalamu alaikum, kai tsaye sai na sa haka kamar yadda kuke kallo 1000, sai na zo misali na ce generate kamar yadda kuke kallo. To kun ga yanzu haka gashi rubutun ya kasance. Kai tsaye zaka tura abokinka, duk wanda kake so ka tura wannan abin, kai tsaye zaka tura mai cikin sauƙi da kwanciyar hankali. Sai abu na biyu da ya kamata ne mana bayani a kansa shine wannan random text kamar yadda kuke kallon sa. Kai tsaye zaka iya zuwa ka zaɓi duk abin da kake so. Misali yanzu edit ɗin nan, misali zan zo na sa misali ina so na mutum 1000 ko kuma 100, gashi yanzu haka ya rubuta mana namba 100. Kai tsaye zan iya zuwa misali na ce emojis, kai tsaye sai na sa haka kamar yadda kuke kallo, ga emojis kawai ya kawo mana su guda 100. Zan iya sawa guda 1000, na ce generate. Kamar yadda kuke kallo, ga su nan haka guda 1000. Wannan application ɗin ya tsara mana, ya tura mana. Kai tsaye ko idan kana so ka tura abokinka, kai tsaye zaka tura mai cikin sauƙi da kwanciyar hankali, ya ce kai ya aka ka samu damar tura wannan abu masu matuƙar yawa. Bayan wannan akwai wani abu wanda ya kamata ne bayani a kansa akan wannan bidiyon, shine misali idan ka danna nan zaka ga akwai wannan application ɗin zai iya maka reversing ɗin kalma. Misali idan ka rubuta wa abokinka sako, zaka iya yin reversing ɗin ta ya kasa gane me ka rubuta mai. Ga su nan anan kamar yadda kuke kallo, ga tsare-tsare nan anan da yawa. To a nan ma misali nan kamar yadda kuke kallo nan a yadda aka rubuta love ɗin nan, mutum zai iya zuwa ya danna shi. Kai tsaye zaka iya zuwa nan misali ka rubuta duk abin da kake so ka rubuta. Misali yanzu na rubuta assalamu alaikum haka. Bayan na rubuta assalamu alaikum, kai tsaye sai na zo na zaɓi wannan kamar yadda kuke kallo love ɗin nan. Kai tsaye sai na zo kawai na ce zan yi sharing kamar yadda kuke kallo, sai na zaɓi number da nake so na tura, na ce wannan number nake so na tura, kai tsaye sai na tura. Kamar yadda kuke kallo, a duk bayan harafi ɗaya an sa abin love haka. Da haka wannan application ɗin yana da abubuwa masu matuƙar yawa wanda zai burge masoya da kuma yadda za ka tsokani abokananka ta yadda za su ce kai ya aka kai wannan abin a WhatsApp ɗinka. Ok, yan uwa, kamar yadda kuka gani a nan bidiyon namu zai da saya. Idan wannan bidiyon ya burge ku, kada ku manta ku danna mai alamar liking, sannan ku sharing domin yan uwanku da yawa su gani su ma su amfana. Da wannan nake ce mana wassalamu alaikum.